Zoben tasarifi, wannan shine zoben tasarrif. Akwai mutanen da suke tambayan mu zoben tasarrufi, wasu mun aika musu ƙasashensu, wasu sun aiko da kuɗinsu, wasu sun zo sun ansa, waɗanda suke kusa, waɗanda suke ƙasashe na Afirka da ƙasashen Turawa zuwa Saudiyya, Madina da sauransu. Duk wanda ya sayi wannan zobe ana aika wa mutane shi ƙasa ƙasa, gari gari kuma jiha jiha. Fa'idar wannan zoben tana da yawa. Zai ma ibɗali, zai ma dafa'i. Sannan a kowace rana in dai wannan zoben yana a jikin hannunka, to zobe ne kala biyu dai wannan ga yanan muka fitar da shi. In sha Allah wannan dogon babban in dai yana hannunka a kowace rana, to hadiman da suke tasarrufi da hatimin da ke jikin wannan azurfa za su aje ma kuɗi 500,000 a ɗakinka ko a shagonka ko a gidanka. Wannan gajeren kuma a kowace rana in dai yana hannunka, hadiman da suke tasarrufi da hatimin da ke jikin wannan zobe za su aje ma kuɗi 200,000. In sha Allah wannan zobe kalfiyan ne, sadidan ne, mun ba da shi gari gari, jiha jiha, ƙasa ƙasa, kuma mu kanmu muna aiki da wannan zoben. In sha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya, mutanen ƙasar Gambia, mutanen wannan ƙasar ta Cote d'Ivoire. To duka muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Kamar da muka saba, yau ma muna ɗauke da asiri na zoben tasarrufi. Wannan zobe ne wanda ga waɗanda suke cewa muna ɗora asiri na tasarrufi, suna son su yi amma ba su da lokacin da za su zauna su yi wannan aiki. To wannan zobe ne wanda ba wai wani lazimi za ka yi ba, ba komai za ka yi ba, kawai buƙatar da ake ya zama yana hannunka ko da yaushe. Eh, ya zamana yana hannunka kowanne lokaci. To in dai ya yini a hannunka, ya kwana a hannunka, to tabbas hadiman da suke tasarrufi da wannan zobe za su aje ma kuɗi. Idan babban ne ka mallaka, wannan dogon za ku ga ya fi tsayi. Wannan dogon wanda ya fi tsawo, to in dai yana hannunka, hadiman da suke tasarrufi da hatiman da ke jikin wannan dogon zoben za su aje ma kuɗi 500,000 ko na naira, kuɗin da suka san su kake kashewa a ƙasarku ko a garinku. To su ne za su aje ma 500,000 ko naira ko sefa ko riyal ko dala ko wanne kalar kuɗi. Wannan ƙaramin kuma shi ne suke ajiye wa mutum 200,000. Eh, in dai yana hannunka a 24 hours, wa'innan hadiman za su aje ma kuɗi 200,000 a ɗakinka ko a shagonka ko a gidanka ko a aljihunka. Eh, in ba ka da gurin sirri sai su aje ma aljihunka. Wannan zoben saboda akwai wanda suke kira su tambaya nawa muke ba da shi, nawa muke karɓa abin sadaka. To yadda abin yake, dogon nan muna ba da shi 100,000, ƙaramin kuma muna ba da shi 50,000. Eh, ga wanda yake da buƙata sai ya tuntuɓe mu.
Alamar Subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.